Tsugunna.
Gyara ya fi
Kar dai na saito baituka na.
Gidan wuta.
Dan sun taɓo mani ɓangare na.
Gidan wuta.
Yara da zogale ya fi dinkin. Mun rufe o'o bakin.
Gidan wuta.
O'o baya ya da warkin.
Gidan wuta.
Ginau ya fi rusau. Gwamna uba dan sani sannu. Su o'o na zaro idanu. Kanikin gada ba su fanu.
Gidan wuta.
Wataƙila asiri za ya tonu. Wai aliban yaya aka yi ne? Ko sun cire ka a gwamnatin ne? Na san uba ɗan ka'ida ne.
Gidan wuta.
Ina shi ne kai, to hakan ne.
Gidan wuta.
Ko dai an yi ma 'yan bunne bunne a.
Gidan wuta.
Ainihin sabuwar waƙar babban mawaƙin nan wanda ya fice a faɗin Najeriya, wanda aka yi mai laƙabi da suna Dauda Kahutu Rarara. Babban mawaƙin da ya tashi ya yi gwagwarmaya a faɗin jihar Najeriya, wanda yake yin waƙar ainihin siyasa. Sannan kuma kaf a faɗin jihar Najeriya har yanzu ba a samu wanda ya kai shi iya yin waƙar siyasa a cikin Najeriya ba. Lallai babu shakka babban mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya tsaya ya waƙe Birgediya Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, a lokacin da yake mai waƙa "Ina wani ɗan ƙurin ƙus, gyara ya fi ɓarna, Baba Tchiani muna bayan ka a koda yaushe." To mai saurare, za mu so ka ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma dai za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, daga danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin dai hakan ka shine zai baka damar samun labaran namu ko da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya tsaya ya fice ya waƙe wato Birgediya Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, a lokacin da ya mai waƙa mai laƙabi da "Gyara ya fi ɓarna, Baba Tchiani muna bayan ka a kodayaushe" a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin da ku ga mun saka muku kaɗan daga cikin farkon wannan waƙar a wannan farkon bidiyon namu. A lokacin da za ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu saka muku ainihin full ɗin waƙar Dauda Kahutu Rarara, babban mawaƙin da ya fice a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, wacce yi wa Birgediya Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Lallai babu shakka 'yan Nijar suna matuƙar jin daɗi, sannan kuma suna matuƙar farin ciki, suna kuma goyon bayan wato Dauda Kahutu Rarara a irin abin da suka ce na waƙe wato shugaban ƙasar nasu Birgediya Abdurrahman Tchiani. Su duk wanda yake son shugaban ƙasar nasu Birgediya Abdurrahman Tchiani, to su ma a kodayaushe suna son shi kuma suna nuna mai goyon baya kuma suna nuna mai soyayya a kodayaushe. A lokacin da suka ce wannan abun da Dauda Kahutu Rarara ya musu, suna matuƙar farin ciki kuma sannan suna matuƙar godiya, sannan kuma babu abin da su ce dai su ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi bisa irin wannan abubuwan da ya yi na jajircewa da kuma ƙoƙari, sai ba su taɓa tsammanin wannan abun ba daga bakin shi Dauda Kahutu Rararan. A lokacin da wasu 'yan Nijar ɗin suka fito suke cewa ai sun zata Dauda Kahutu Rarara waƙarsa iya Najeriya ta tsaya, sannan kuma sun zata waƙarsa iya Najeriya yake yi kuma iya Najeriya zai ci gaba da yin ta. A lokacin da ya ce ko kaɗan, ai kowace ƙasa zai iya zuwa ya waƙarsa in dai za a ji shi, musamman in dai yana da masoya. A lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya ce ya fuskanci a cikin jamhuriyar Nijar ɗin yana da matuƙar masoya, shi yasa ya ce dole shi ya fito ya yi waƙa ta Baba Tchiani, Birgediya Abdurrahman Tchiani, a lokacin da kuma ya fito ya yi musu wannan zazzafan waƙar, sannan kuma muka saka muku asalin bidiyon waƙar. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai ku biyo domin samun cikakken waƙar da za mu zo muku da daga nan Marhaba TV.